بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yardar Allah da ni'imarsa gashi mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi a yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ta dace da ranar 19 ga watan uku, shekara ta 2025, inda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma da neman Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu da albarkar wannan wata, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kuma muna karatu a cikin suratul Isra. Da yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 26. Amma kafin nan akwai sanarwa kamar haka. Sanarwa ta farko, kun sani karatu ya ja, alhamdulillah. Yanzu yau har an zo 19 ga wata. Kuma kun sani mun saba yin wannan karatu ne zuwa kamar 25 ko 24 ga watan Ramadan. To wannan karo ma da yardar Allah haka ne. Idan Allah ya kai mu gobe za a yi azumi na 20, kuma daga kan shiga azumi na 20, bayan an gama shi za a shiga cikin allayali al'ashir al'awakhir, dareku guda 10 na ƙarshe. Ba ma so mu yi nisa a cikinsu saboda mutane su samu dama da za a yi ta ibada, a yi ta salloli. An sha karatu, to daga baya kuma sai a sha ibada, a sha sallah. Wannan dalili ya sa idan Allah ya kai mu ranar Litinin 24 kenan ga watan Ramadan, in Allah ya yarda za mu rufe wannan karatu. Na faɗa tun da wuri ne saboda shirya da sanin hakan, kuma saboda ba za mu kai 25 ga wata ba, saboda iya abin da nake so mu karanta da yardar Allah za mu isa zuwa lokacin. Sannan kuma saboda ina so in Allah ya sa da rai da lafiya zan je in yi sallah al-Masjidul Haram. In bar ku a nan. A to in an yi karatu kuma sai a aiki da karatu. In Allah ya so 26 zan je umra, kuma insha Allahu a cikin daren 27 in yi umra kuma in yi sallan tahajjud a Masjidil Haram. In yi wunin 27, in yi wunin 28, kuma sai in dawo sai mu yi sallah tare in Allah ya so. Abu na biyu shine ina fatan idan Allah Maɗaukakin sarki da kamar da kuka sani an fara aikin gyaran wannan masallaci, kuma mun sa ran za a kammala shi tun kafin Ramadan mu fara karatun nan a ciki. To amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah bai kaddara haka ba, sai muka fara a ƙaramin masallaci har zuwa lokacin da cikin ya gama, aka gama aiki kamar yadda kuke gani a yanzu. Kuma za a ci gaba da yin aikin in Allah ya so. To tunda ba a riga an kammala ba, Akwai abubuwa da aka saba yi a masallacin wanda yanzu ba za su yi ba a wannan shekara. Za ku yi haƙuri, ba za a samu damar yin sallar tahajjud ba, saboda ana da buƙatar in za a yi wannan dole ana da buƙatar banɗakai da makewayi, kuma bai riga ya zama redi ba. In ba haka ba kuma za mu ɓata masallacin. Na biyu, za ku yi haƙuri, ba za mu samu damar yin itikaf ba. Waɗanda suke sha'awar zuwa sallar tahajjud a nan, to za su je su iya samu a masallacin mu ƙarami na Umma Mosque. Amma sallar tarawih za a ci gaba kamar yadda aka saba, tunda shi ana yi ne a wajen masallacin. Itikafi kuma ba za mu buɗe ƙofar yi a Umma Mosque ba, saboda ba zai ɗauki adadin mutanen da muka saba yi da su ba. Don haka ku yi haƙuri. Sai idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in dai a nan masallacin ne. Amma da yake akwai sauran masallatai, duk waɗanda suka saba yin itikafi da mu a nan su yi haƙuri, sai idan Allah ya kai mu wata shekara sai su je su yi a wani masallacin a wannan shekara. Maza da mata gaba ɗaya nake ambato. Sa'annan kuma a goben duk waɗanda suke so su fara shiga itikafi ko su fara sallar tahajjud, ba yau ba ne ake farawa, yau daren 20 ne. To sai gobe idan an shiga 20 ɗin, daren 21 shine ake farawa. Ina fata an fahimta. Wanda yake so yin itikafi complete, to zai yi ne zuwa lokacin da za a ce an ga wata. Daga an ga wata an fita a watan Ramadan, to sai mutum ya fita ya koma gida, sai ya kwana, da safe kuma ya shirya tafi masallaci. Amma idan mutum ya ga dama ya ci gaba da zama har ya yi tazarce zuwa sallar idi, bai laifi ba, duk ibada ce. Amma dai ayyuka na Ramadan, ciki har da sallar tarawihi, suna karewa daga an ga wata na Shawwal. To yanzu wannan ba daren cikin Ramadan ba ne, ya zama daren sallah na 1 ga watan Shawwal. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadu waɗanda muka yi da waɗanda suka rage. Kuma Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa da lafiya da imani da za mu ƙara ƙoƙari, musamman a cikin waɗannan kwanaki da za a shiga daga kan gobe. Idan an wuni aka shiga cikin daren, bayan dare, bayan rana ta faɗi, to an shiga cikin layali al'ashir al'awakhir. To a nan ne ake so mutum ya zama ya zage dantse, ya ƙara ƙoƙari sama da duk abin da ya a baya. Allah Ubangiji ya sa mu yi karɓaɓɓe kuma ya sa mu dace da samun ‘yanci daga wuta. Sanarwa ta biyu ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, wanda baya godiya wa mutane baya gode wa Allah. Dole mu isar da godiya ta musamman ga waɗansu bayin Allah waɗanda suka taimaka mana har mu muka taimaka wa waɗansu. Yana ɗaya daga cikin abin da nake sha'awa a rayuwata shine in samu dama da har Allah zai sa in ga na taimaka wa waɗansu, kuma Allah ya sa a wannan shekara na samu dama irin wanda ban taɓa samu ba. Allah ya sa mun zama sanadiyya na yin alkhairi ga mutane da yawa, na waɗansu suka ba da abubuwansu da kuma abin da mu Allah ya ba mu. Mun samu damammaki da yawa kuma mun yi abin da muka iya, muna fata Allah ya karɓa mana. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Kwatankwacin irin wannan, idan ba ku manta ba, bara Allah ya sa Daurawa mun samu allocation ta tallafi ta Dangote Foundation, kuma aka ba wa malamai a jihohi da yawa. Mu ma a nan jihar Bauchi an turo da shinkafa mai 10 kg 10 kg har guda 25,000. A cikin wannan adadi an ba da kaso ga wasu malamai suka rabar, an ba da kaso ga ƙungiyoyi suka rabar, an kai kuma ƙananan hukumomi a cikin jihar Bauchi.
Ni ina cikin wanda aka sa su a gaba, haka an bani dama ni da kaina na raba har buhu 5,000. Buhu 5,000 ɗin nan na 10 kg. Ina godiya ga Allah da cewa Allah ya bani dama na cika ɗaya daga cikin burina na samun in ga na sa wa mutane farin ciki ta hanyar ciyar da su abinci a cikin Ramadan. Duk da cewa ba ni na yi ba, ba kuɗina ba ne, amma na ji daɗin da aka ce ta hanya ta na miƙa wannan abun ga mutane da mabukata da makusanta da 'yan uwa da malamai da abokan arziki. Wannan 5,000 ɗin, kamar yadda na yi alkawari, haka na rabar da shi, ko ƙwaya ɗaya ba a ci ba a gidana. Kuma haka na yi alkawari cewa haka zai ƙare ba tare da ko ƙwaya ɗaya ba na yi amfani da shi domin kaina. Kuma Allah ya sa na yi haka saboda ni tunda Allah ya sa na fi ƙarfin abin da zan ci, to bana buƙatar sai na ci na taimakon mutane. To bana kuma sai Allah ya ƙara buɗa mana wannan. Mun samu dama, mai girma Sanata Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya saba yin alheri na raba tallafi na kayan abinci, shinkafa da masara da makaroni da sukari da gero, hatsi kenan. Yana rabawa ta hanyar malamai da yawa. To Allah ya sa bana mu ma an sa da mu, kuma an turo mana allocation a ciki har da shinkafa buhu mai 50 kg buhu 600, da masara buhu 300, da gero buhu 300, da shuga buhu 50, da makaroni katon 1,000. Waɗannan duka da yardar Allah, irin yadda muka rabar da shinkafa a bara, irin wannan matakin na ɗauka aka rabar da wannan shinkafar, wanda daga farko shinkafa da gero kaɗai muka samu, daga baya ne aka kawo mana masara da hatsi. Kuma Allah ya sa haka aka rabar da shinkafan nan ga 'yan kwamitin da na sa su suka raba, da ɗalibaina da 'yan uwana. Kuma ina rantsewa da wanda raina yake hannunsa, ko ƙwaya ɗaya ba a sa a gidana ba. Aka na rabar da shi, duk wanda Allah ya sa da rabonsa ya samu. Sannan kuma daga baya a jiyan nan sai aka kawo wani tallafin daga gwamnatin jihar Bauchi ta hanyar kwamishinar kula da kwamishinan jin kai a jihar Bauchi, Hajiya Hajara Wanka. An kawo shinkafa mai 25 kg guda buhu 30, da kuma gero buhu 30, da kuma siga buhu 5. Shi wannan dama da yake muna da kwamiti na marayu a nan masallacin, na miƙa shi gaba ɗaya ga Malam Suleiman, kuma yanzu ya shiga hannunsa, kuma ina tsammani yau ma har sun fara rabar da shi. Shi wannan zai tafi kawai kan zallan harkar marayu ne, sai kuma waɗansu mabukata da suka cancanci haka. Yanzu dai da nake sanar da ku, kusan dukkan wanda hannunmu zai iya zuwa gare shi kuma muka iya tunawa da shi, tunda ba zai yiwu a ce kowa da kowa sai ka masa ba, sai wanda Allah ya sa da rabonsa. Duk wanda Allah ya sa yake da rabonsa ya samu wannan kaso. Muna fata Allah ya sake bamu damammaki irin wannan, mu sake ba wa mutane iya damar da Allah ya bamu. Amma bana ku yi haƙuri, waɗanda suke tsammanin ci gaba da na Dangote, bana ba a samu ba, mu samu ba, ba a samu a ciki ba. Don haka ku yi haƙuri, idan Allah ya sa muka samu za ku samu. Amma dai ina sanar da ku ne saboda akwai da yawa waɗanda suka yi tsammani tun da shi ya fi yawa ta yadda zai je hannun mutane da yawa. To amma duk list ɗin da aka tara, ku yi haƙuri, idan Allah ya sa an samu wani za ku gani. Idan ina ƙara yi muku alƙawari, duk lokacin da Allah ya sa wani abun da mutane za su amfana da shi, ina rantsewa da wanda raina yake hannunsa, ba zai zauna a gidana ba, zan rabar da shi. Kuma Shi yasa Allah yake jarraba mu, yake sake ba mu damammaki da yawa irin wannan. Amma dai yanzu kan an riga an gama, da haka ku yi haƙuri a daina zuwa gidana. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ga waɗanda suka tallafa. Ciyarwa da ake a nan masallacin na buɗe baki wanda bana muke a Umma Mosque, an ci gaba da yin sa, an ninka akan abin da ake yi na bara, da kuma kunu da ƙosai da ake yi, duk Allah ya sa an ninka. Mun samu tallafi daga waɗanda suka ba mu tallafi bara, kamar Alhaji Ahmad Aminu Ahmad Tiyamin, bana kuɗin ya ninka na bara, amma ya ba mu gudumawar naira miliyan 2 a ciki. Sannan kuma abokina Dr. Nura Rabiu Ahmad, shi a cikin na kunu ya ba da gudumawar 500,000. Dukkansu Allah ya saka musu da alheri. Har yanzu a ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya tallafa domin ƙarisa waɗannan ayyuka, musamman kuma ɓangaren marayu. Amma tun da Allah ya sa mun samu damar ba da abinci, to ina gani mun yi wani abu. Muna fata kuma Allah ya sake buɗa mana da za a ƙara yalwatawa a yi waɗansu abubuwan da yawa. Allah ya saka da alheri. Ina gani wannan shine bayanin da ya kamata in yi kafin mu fara karatu. Yanzu kuma za mu shiga da yardar Allah. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
نعم.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
نعم.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
نعم.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Allah madaukakin sarki ya ce, kuma ka bayar da ko kuma ka ba wa dangi makusanci haƙƙinsa, sannan kuma ka bayar wa miskini haƙƙinsa, sannan ka bai wa matafiyi ma haƙƙinsa, wala tubazzir tabzira, amma kar ka yi barnar dukiya ta hanyar almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, lallai masu almubazzaranci sun kasance ƴan uwan shaidanu ne. Wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi kuwa shaidan ya kasance mai kafircewa ne ga ubangijinsa. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura wa la taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqik wa la tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Allah madaukakin sarki ya ce wa in ma tu'ridanna anhu, idan kuma ko yayin da ka zama kana kauda kanka ga barinsu saboda baka da abin da zaka basu, kana kawaici saboda babu abin da zaka basu, su kuma suna buƙata, ibtigha'a rahmatin min rabbika, kana mai neman Samun rahama da buɗi daga wurin Ubangijinka don a nan gaba ka samu ka basu, faqul lahum qawlan maysura, to sai ka gaya musu magana mai sauƙi, mai daɗin faɗa kuma mai daɗin ji. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kuma karka hukumce hannunka a wuyanka, karka sa hannunka ya zama ya kame ya dunkule, ka haɗe shi da wuyarka saboda rowa. Wala tabsutha kullal basdi, kuma karka baje hannun, ka miƙe hannun gaba ɗaya, ka ce zaka miƙe zaka bayar gaba ɗaya kai kuma ka rasa. Shine wala tabsutha kullal basdi fataq'uda maluman. Idan kai haka wajen kame hannu, to zaka zama abin zargi a wurin Allah da kuma bayinsa. Mahsuran, idan kuma ka ce zaka bayar gaba ɗaya, to zaka zama mai nadama domin naka ya ƙare. Fataq'uda maluman mahsura, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Haƙiƙa ubangijinka shine mai yalwata arziki ga wanda ya so, kuma shine mai kuntatawa ga wanda ya so. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Innahu kana bi ibadihi, shine wanda ya kasance ga bayinsa masani ne kuma mai gani ga abin da duk suke aikatawa, ko na bayyane ko na ɓoye. Waɗannan ayoyi gini ne da ɗori akan hukunce-hukuncen da muka ɗebo na haƙoƙi. Haƙƙin Allah shine na farko, sai haƙƙin iyaye, yanzu kuma sai haƙƙin waɗanda suke bin iyaye. An fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa ati dhal qurba, haƙƙin ƴan uwa dangi, domin bayan iyaye ai sai ƴan uwa. Saboda iyayenka su suka yi sanadiyar dangantakarka da wasu. Duk waɗanda kake dangantaka da su, ko dai su zama ta hanyar iyaye a sama, ko ta hanyar iyaye a ƙasa, ko ta hanyar iyaye a gefe da gefe. Ta hanyar iyaye a sama su ne kakanninka, ta hanyar iyaye a ƙasa su ne ‘yan uwanka wanda suke ƙasa da iyayenka, kuna tare kenan. Ta hanyar iyaye a gefe da gefe su ne ‘yan uwansu, baffanninka ta wajen uba, gwaggwanninka ta wajen uba, innoninka ta wajen uwa, kawunanka ta wajen uwa. Waɗannan duka su ake ce dangogi. To su ne ma'anan wa'ati dhal qurba haqqahu. Dangi wanda ke da alaƙa da kai ta jini, ta dangantaka, shi ma ka bashi haƙƙinsa. Bayan ka bada haƙƙin uwa, ka bada haƙƙin uba, to uwa da uban sun haifi wasu banda kai. Uwa da uban an haife su tare da waɗansu, uwa da uban akwai waɗanda suka haife su, to waɗannan su ne zal qurba, su ma ka ba su haƙƙinsu. An fahimta ko? Zawul qurba suna daga cikin waɗanda suke da haƙƙi akan mutum, kamar yadda Allah ya faɗa a nan, kamar yadda kuma ya faɗa a waɗansu wuraren. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mal. Sai ka bada kuɗi inda zaka cika haƙƙi. Ala hubbihi, irin wanda kake so, sai ka baiwa zawil qurba. Sai Allah ya fara da su, su ne danginka, shine ma'anan wa ati dhal qurba. Sannan Allah ne ya yi umarni cewa dole sai ka ba su a cikin naka. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allah yana umarni cewa dole a yi adalci, kuma Allah yana umarni cewa a kyautata. Sannan Allah yana umarnin a rinka baiwa dangogi daga cikin abin da ya rage cikin abin da Allah ya baka. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce idan har mutum yana so ya shiga cikin ‘yan aƙaba, to sai ya rinka ciyar da danginsa wanda ba su da shi. Falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Wa za a bawa? Yatiman za maqraba, maraya danginka shine na farko, sai au miskinan za matraba, sai kuma miskinin da bai da shi wanda yake cikin turbudin ƙasa. To shi yasa anan shi ma Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, sai miskini. Da yake nufi da miskini shine man la shay'a indahu, wanda bai da komi, ko kuma man indahu shay'un la yakfihi wa la yughnihi, mutumin da yana da shi amma ba zai ishe shi ba. Duk wannan miskini ne. An fahimta ko? Waɗansu malamai suka ce faƙiri shine can ƙasa, daga shi sai miskini a sama da shi kaɗan. Malikiya suka ce miskini shine can ƙasa, don shi Allah ya fi faɗa a Ƙur'ani, daga shi kuma sai faƙiri a ɗan sama kaɗan. Ala ayi hal, Idan aka faɗi ɗaya ba a faɗi ɗaya ba, to ya ɗauki ma'anar wancan da kuma shi kansa. Don haka da nan Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, to yana haɗawa da inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Don haka duka biyun sun shiga. Idan ta'arifin faƙiri a wurinka shine wanda yake can ƙasa, sai miskini ya ɗan fara fitowa, to ayan nan da ta ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, to ya shiga ciki a nan. Idan miskini a wurinka shine wanda yake can ƙasa, to wannan ayar dama ta kawo. An fahimta? Don haka miskini shine wanda yake Allah ya ce yana da haƙƙi a cikin dukiyar waɗanda suke da shi. Kuma Allah a wurare da yawa ya ce lalle lalle a ci da miskini, kuma wanda baya ci da miskini ma yana kusan yayi kama da wanda bai ma yadda akwai tashin kiyama ba. Don in dai a cikin dukiyarka babu tunanin wanda bai da shi ka san masa, to ai baka yadda da tashin kiyama ba. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bai damu da abincin miskini ba, sai dai abincin kansa. To wannan kan ai alladhi yukadhibu bid-din, wanda ya yarda da tashin kiyama dole zai tuna da cewa akwai wanda Allah bai bashi ba, ya ce wa atuhum, kai daga naka ne zaka bashi, ba ya baka ne ka ci kai kadai ba. To shi yasa Allah ya ce akwai haƙƙin su a cikin duk abin da Allah ya baka. Kuma haka a cikin waccan ayar da muka karanta ta laisal birra, ita ma wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin, dole sai an ba su. Haka kuma nan cikin suratu albalad sai da Allah ya ce au miskinan za matraba. Saboda haka ko ina aka faɗi buƙata dole a sa miskini. Shine wanda zai tashi da safe bai da na yau, ko kuma yana da shi amma bai zama mawadaci ba. Kamar galibin 'yan albashi duk miskinai ne. Shine mutumin da sai an yi kwana 30 kafin ya samu kuɗi. Wannan ai ba mai kuɗi ba ne. Saboda haka in ka ɗauki zakka in ka ba ɗan albashi ka bayar daidai, ko nawa ne ake biyan sa? To ballantana kun ba nawa ne ɗan albashi yake samu, wanda zai zauna ne yayi al, sai ya cire al ɗin duk ya biya bashi, sannan yayi tunanin kuma ya za a yi gaban al, kuma kaga ba za ta ishe shi wata ba, sauran kuma duk bashi. To ballantana kuma waɗanda su suna ma neman aikin ne ba su samu ba. Haka mutane miskinai mabukata su suka fi yawa a cikin al'umma, musamman a cikin tamu al'ummar. Akwai al'ummomi waɗanda suka yi yaƙi da talauci ta irin yadda ake yaƙi da jahilci, kuma suka ci nasara. Akwai garuruwa da yawa waɗanda za ka je ka samu 10% ɗinsu a cikin kowane mutum 10, to mutum ɗaya miliyoniya ne. Za ka je ƙasa ka samu 10% ɗinsu millionaires. Amma mu yanzu, Allah ya kiyaye. To shine wato wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, miskini dole ka bashi. Wa ibn sabil, da kuma ɗan hanya, shine matafi. Mutumin da ko da mai kuɗi ne mawadaci ne a garinsu, amma yanzu ya zama yana kan hanya, sai Allah sarki. Ai as-safaru qit'atun min al-azab, ai tafiya musiba ce. Duk wanda yake matafiyi sai yanda hali yayi da shi. Maganan safety ta kan hanya, maganan security na lafiyarsa ko dukiyarsa, sannan maganan lafiyar gangan jikinsa kawai. Ai sai an isa inda za a je ake hutawa, a hanya ana hutawa ne? Tafiya duk wahala ce. To shi yasa Allah ya ce a riƙa jin tausayin su suma, saboda ta iya yiwuwa a can yana da gadara, amma tun da ya bar gida, kowa ya bar gida, gida ya bar shi, don haka a nan ya zama abin da za a taimaka masa. To shine Ibnu sabil, za ga Allah ya faffaɗe shi a cikin Alƙur'ani. Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi wa sahibi bil janbi. Sai ce wa ibn sabil, su ma a ba su, suna daga cikin wanda suke da haƙƙi a kanka. Kuma da Allah ya zo faɗan waɗanda za a ba su zakka har da su. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Sune na ƙarshe, shine matafiyi. Shi matafiyi ko da a ce mai kuɗi ne a garin su, amma ya zo nan ba guzuri, to ya zama talaka, don haka za a iya bashi. An fahimta ko? Shine Allah ya ce waɗannan kashi uku Su Allah ya faɗa bayan iyaye. Duk abin da za mu faɗa a nan gaba a cikin karatun yau akan waɗannan kashi uku ne. An fahimta ko? Sai Allah ce duka waɗannan ka ba su, kuma ba su ɗin nan haƙƙi ne da Allah ce wa ati. Wannan kuma fi'ili ne amri. Fi'ili amri kuma ya zo daga wurin Allah ko daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ɗaukansa a matsayin wajibi ne sai in an samu abin da ya kautar da shi. Shi yasa a cikin ciyarwa na wa'ati ka bayar, akwai ciyarwa ta wajibi kamar zakka ta farilla kenan. Akwai ciyarwa ta wajibi kamar waɗanda suke iyalanka da kuma ɗan uwanka da iyayenka waɗanda ba sa da shi, kai kuma kana da shi, wannan duk wajibi ne. To shine wa'ati dhal qurba haqqahu. Akwai kuma wanda zai zama na sunna ne, kamar kyautatawa ta hanyar sadaka na yau da kullum wanda zaka bawa wanda yake da buƙata, sawa'un ya roƙe ka lisa'il ko bai roƙe ka ba, wal mahrum, dukkansu suna da haƙƙi na sadaka na mustahabbi. An fahimta? To shine ma'anar wa'ati, ko ka bayar a dole na ƙarfi, wajibi ko farilla, ko kuma ka bayar na mustahabbi wanda ake lallaba ka saboda kai ma ka samu Allah ya baka. Kuma yawan sadaka yana sa kai kuma Allah ya baka gurgurdon yawan abin da ka bayar. Shi yasa anfiq yunfaq alayka, ka bayar kai ma a baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum ranar Allah sai Allah ya tayar da mala'ika, shi addu'arsa kadai shine Allah ka bawa wanda ke bayarwa, Allah ka hana wanda ke hanawa. Allahumma a'ti munfikan khalafan, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, wanda yake bayarwa ka bashi madadi, ka maye masa gurbin abin da ya bayar. Ya Allah, wanda yake hanawa shi ma ka kawo masa asara a cikin abin da yake da shi. Wannan shine wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. To a nan wurin wato Ibnu Muhammad Tahir Ibnu Ashur yake cewa ka lura da yadda Allah ya jera matakai guda uku saboda yadda addinin musulunci da kuma alkur'ani cikin wannan surar yake ƙoƙarin kashe damuwar talauci kwata-kwata a cikin al'umma. Ya ce farko sai ya ce ka fara da gida, ka gina iyayenka su zama ba sa da matsala, sai ya faɗi haƙoƙinsu. Yana gamawa sai ya ce to dangoginka kuma in kana da arziki, duk arzikinka ya shafe su, su ma su ɗana, ya zama su ma sun wadatu. Shine atidal qurba. Idan kowane mawadaci zai taimaki dukkan dangoginsa, to zai zama dukkan dangogin mawadata mawadata ne. Ana fahimta? Sai ya zama saura kashi na biyu a cikin al'umma su ne matalauta da dangoginsu. Su ba su da dangogi mawadata da za su azurta su. To sai Allah ce da shi wancan babban wanda ya azurta ƴan uwansa, su ma suka zama mawadata, su kuma su ba wa wal miskina, duk sai su sauko ƙasa, sai a yi step down, sai su samu miskinai, su kuma sai su rarraba musu. An fahimta? Sai ya zama an kashe talauci daga sama, masu kuɗi sun cika ƴan uwansu, ya zama duk familin masu kuɗi masu kuɗi ne. Sai dai babban ya fi wannan, wanda ya fi wannan, amma duka jerin masu kuɗi ne. Dama kuma ai ba za a taru a zama ɗaya ba, amma dai kowa ma mawadaci ne. To sai kuma ƴan waɗanda suke second class da third class da waɗanda suke lower class, to su kuma duka sai aka ce ku kuma ku riƙa gutsurawa da na wajibi da kuma na sunna da na mustahabbi. Wannan haƙƙi ne dole sai kun ba su, shine wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina. Yanda kai haƙƙi ne yasa wani ya baka, to kai ma haƙƙi ne ka ba wani. To idan duk miskinai ya zama an kula da su a cikin kowace unguwa, mawadata sun ɗebo nasu sun ba su. Idan na nan unguwar an gama, sai ya zama GRA ne, ba matalauta da yawa, sai a ɗebo daga ciki sai a ƙara kawowa cikin unguwa, to sai zama ya ƙara wadatawa, sai zama wanda yake can ƙasa ya fito, wanda ya ɗan fito ya ƙara fitowa, wani ya fito, wani kuma ya zaro ya koma cikin layin waɗancan mawadatan. Ana fahimta? Wannan shine tsarin musulunci da yadda za a kashe talauci. Sai Allah ya ce to bayan kun gama da 'yan cikin gari, an gama da wal miskin, sai zama babu wani mutum kuma da yake cikin yake below poverty line. So dan an ce wal miskin an bashi kuma matsayin haƙƙi, ai za a kashe maskana, za a kashe talauci kenan. To ana yin wannan duk gari kuma ya zama kowa yana da abin da ya fi ƙarfin wato essential bukatunsa. To.
Sai Allah ce wabna sabil, baƙo ma in yazo ya taɓa. Kuna fahimta? Farko 'yan gida, na biyu fa sai dangi, na uku fa sai matalauta waɗanda su kuma suke cikin community ko jiha ko ƙasa. Daga baya fa sai har baƙi, shi ma wabnan sabil, shi ma in ya zo wucewa shi ma a san masa ya samu. Shikenan kaga an kashe talauci. To wannan wata hikima ce yadda Alƙur'ani ya jero wanda zai sa ka gane wannan sura, wato in dai har al'ummar musulmi za su yi aiki da ita yadda ta dace, to za a gyara zamantakewa. Kai ka gyara kanka tun daga can. La taj'al ma Allahi ilahan akhar, ka gyara tsakaninka da Ubangiji, ka gyara aqida, sannan kuma ka zo mutumin kirki, in takunu salihina fa innahu kana lil awabina ghafura. Sannan sai kuma ka gyara tsakaninka da iyayenka, ka gyara tsakaninka da danginka, ka gyara tsakaninka da makota, miskinai da mabukata, ba shikenan ba? To idan kowa yayi wannan, to sai zama manufar wannan sura an cimma take. To sai Allah ce wala tubazzir tabzira, amma kar ka zama mai kashe kuɗi ta hanyar barna da almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, masu almubazzaranci ƴan uwan shaydanu ne. Menene almubazzaranci? Suka ce shine al-israf, barnar kuɗi. Manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama ya hana barnar kuɗi kamar yadda Allah ya hana anan. Ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. Allah ya yarda muku da abu uku kuma yana fushi akan abu uku, baya son su. Abu uku da yake so, yarda an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Ya yarda muku ku bautawa Allah da kadaitawa, kar ku yi shirka. Ya yarda muku ku riko da igiyar Allah guda ɗaya, kar ku rarrabu. Ya yarda muku ku rinka yin nasiha mai kyau tsakaninku da shugabanninku. Sai ce kuma Allah ya hana ku abu uku, baya so. Waɗannan abubuwa guda uku su ne wato kasratu su'al wa ida'atal mal wa qila wa qal. Allah ya hana muku annabimanci, kila wa an ce kaza, an ce kaza, da yaɗa propaganda, da yaɗa jita-jita a social media ta kota ina. Allah baya son wannan. Sannan Allah baya son kuma a riƙa ɓarnar kuɗi, shine wala tubazzir tabzira. Sannan kuma Allah baya son wato kasratu su'al, yawan tambayoyi, tambayoyin da ba na amfani ba, tambayoyin neman ganin kwakwaf, da tambayoyin ƙure malami, da tambayoyin bari in ji irin nasa. Duk wannan Allah ya hana. Waɗannan abubuwa guda uku Allah baya son su. To a ciki akwai ida'atul mal, shine barnar kuɗi. Waɗansu malamai suka ce at-tabdhir shine al-israf. Al-israf kuma Allah ya hana shi. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Kar ku riƙa barna idan za ku ci ko za ku sha. Ku sa tufafi, khudhu zinatakum wa kulu, ku ci abinci, washrabu, ku sha, wa la tusrifu, amma kar ku yi barna a wajen tufafi, kar ku yi barna a wajen ci, kar ku yi barna a wajen sha, kar ku yi barna cikin duk abin da za ku yi amfani da shi na bukatun yau da kullum. Allah baya son israfi. Walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama. Ko wa lam yaqturu. Allah baya son waɗanda idan za su bayar sai su riƙa bayarwa na barna. A'a, su riƙa bayarwa daidai ruwa, daidai gari, daidai kima. Yau in ka ba wannan, ai gobe ma wani zai zo, sai ka rage abin da zaka ba na gobe. Shi wannan ɗin da ka bashi yau, gobe ma zai iya dawowa, sai ka rage abin da gobe zaka bashi. Kar ka ɗauko gaba ɗaya, shine wala tabsutaha kullal basti. An fahimta ko? To wannan shine ake nufi israf wanda Allah ya hana. Waɗansu kuma suka ce a'a, israf daban, tabzir daban. Kamar Ibnu Abidin ya ce al-israfu shine sarful mali fi ma la yanbaghi. At-tabzir kuma shine sarful mali fi ma yanbaghi za'idan ala ma yanbaghi. Yace abinda ake nufi da israf shine kashe kuɗi a inda bai dace ba. Yace tabzir kuma shine kashe kuɗi a inda ya dace Amma sama da buƙatar da ta dace. Ana fahimta? Israf shine ka barnar da kuɗi a banza, kamar yadda ake kashe kuɗi akan taba sigari. A ɗauki kuɗi aka saya kuma sai a ƙona ya ta hayaƙi, kuma a rinƙa zuƙar cutar hayaƙin a cikin baki. Wannan ai barna, barna kan barna kenan. Shan taba sai zama barnar kuɗin da aka sayo tabar, barnar ita kanta tabar da aka ƙona ta, barnar abin da ake riƙa shaƙa na hayaƙin ana kaiwa cikin ciki. Sai ya zama mutum ya cutar da kansa, ya cutar da kuɗi, kuma ya cutar da tabar. Me amfani a ciki? Babu ko ɗaya amfani ta kowace fuska. Amma ɗaya daga cikin inda ake kashe kuɗi kenan a duniya. Ɗazun nan nake dubawa alƙaluman yawan kuɗaɗen da ake kashewa a kowace shekara akan taba a duniya, ya kai wajen sama da $400 billion a kowace shekara ake ci. Sai na duba Najeriya, sai na ga a Najeriya a wannan shekarar ta 2025, idan an ci gaba da yadda aka yi a 2024 da na 2023 da 22 a baya, za a ci gaba irin haka, to za a sha taba sigari na $2.3 billion. Wannan kuɗin da na buga a naira sai na ga yana sama da 400 billion naira. In ko haka ne za a kashe a 2025, to za a kashe sama da ɗaya bisa ukun budget ɗin da aka yi a gwamnatin Najeriya akan kiwon lafiya. Domin bana budget ɗin Najeriya wanda ba taɓa yin irinsa ba, 49 trillion naira, to za a kashe 1.9 trillion akan kiwon lafiya ne. To wannan kuɗin kuwa zai zama kusan ɗaya bisa ukun ko sama da ɗaya bisa ukunsa zai tafi ne a taba sigari, saboda a kawo mutane asibiti a kashe wancan kuɗin. Saboda ɗaya daga cikin abin da ya fi jawo mutane cututtuka kuma ya fi kashe mutane a duniya shine tobacco. Kuma wai ana gani bana an yi ƙoƙari saboda an daɗe ba a ware kuɗi wa health sector kamar irin abin da aka yi ba bana ba. To amma wannan kuɗin kuma ɗaya bisa ukunsa kuma zai tafi akan masu shan taba saboda su zo a kashe musu kuɗin kiwon lafiya. Ina aka je kenan? Waɗanda kuke shan taba, ku sani kuna ƙona kuɗi ne, kuma Allah ya ce ku daina ƙona kuɗi. Wala tubazzir tabzira. Kuna kuma ɓata lafiyar ku da Allah ya yi ka mai lafiya, ka ɓata lafiyar, sai Allah ya tambaye ka ina lafiyar da na baka. Idan ruwan sha da ka sha, sai Allah ya tambaye ka me kai amfani da shi. To yaya kuma lafiyar ka kuma ya Allah ba zai tambaye ka ba? Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Duk ni'imar ka sai Allah ya tambaye ka. Akwai ni'imar da ta wuce lafiya ne? Haka masu shan taba, ku daina shan taba. Da ku kuma matasa da ba kwa shan taba amma kuke kashe kuɗi akan Bet Naija, wannan ma ɓarnar kuɗi ce a banza. Saboda za a buga dabi sai ku je ku kashe kuɗi, wannan ya sa a nan, wannan ya sa a can, duk kuɗin ya je tafi a banza. Yanzu wai saboda lalacewa, website ɗin web abin nan Bet Naija a Najeriya shine third most visited website a Najeriya da da yawa daga cikin ƙasashen Afirka, in dai banda Google da YouTube, to daga shine na uku. Mutane duk suna ta tara kuɗinsu a can. Yanzu wanda yake da wannan Bet Naija ɗin yana da kuɗi, net worth ɗinsa sama da $100 million ne. Duk a wurin ku yake karɓa kuɗin banza, wai saboda za a yi match tsakanin wane da wane. Da kuɗaɗen da tim tim ɗin ƙwallo suke ta kashewa, da kuɗaɗen da ake ta kashewa a FIFA. Yanzu a duniya fa, in banda United Nation, ba wanda yake da kuɗi kamar FIFA. Amma wannan kuɗi da FIFA take da shi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya, wani amfani ya yi wa duniya akan tattalin arziki? Wani amfani ya yi wa duniya akan kiwon lafiya? Wani amfani ya yi wa duniya akan education? Wani amfani ya yi wa duniya akan infrastructure? Babu ko ɗaya. Ba wani abu da zaka ce yanzu ka ɗana wai daga FIFA ne ka amfana. Wannan shine wala tubazzir, duk a banza kuɗi yake tafiya. Kuma kullum yan ƙwallo sai ƙara tsada suke yi.
Wannan shine ibzar, asalin shine tabzir, shine barnar kuɗi. Ba daidai ba ne. Kuɗi yana da amfani, amfaninsa shine a yi abin da ɗan adam zai ji a jika. Gwamnati idan za ta kashe kuɗi, ta kashe kuɗi a inda zai amfani ɗan adam. Mutum idan zai kashe, ya kashe a inda zai amfani ɗan adam. Ana kashe kuɗi na abin da zai amfani ɗan adam ta hanyoyi guda biyar. Hanya ta farko ita ce hanyar ci gaban addini. Saboda shi yasa aka zo duniya, don haka duk kuɗin duniya bai kai addinin tsada ba. Don haka duk kuɗin da aka kashe akan addini nan ba almubazzaranci ba ne. Ko duk kuɗin ka ya ƙare, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama mai kuɗi ba, duk da ya fi kowa samun kuɗi, amma kuɗin ya ƙare akan me? Akan addini. To wannan ba almubazzaranci ba ne. Shi yasa Abubakar kuɗinsa ya ƙare tun yana cikin waɗanda suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki, sai da ya koma zero, sai da ranar da ya zo ya dawo cewa net worth ɗinsa ya zama zero. Ya yi declaring kansa bai da ko kwabo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk akan me? Akan addini. To wannan ba almubazzaranci ba ne. Abin da yafi komai buƙatar kashe kuɗi kenan. Amma shine least abin da mutane suka damu su kashe masa kuɗi. Kuma idan kiwon lafiya da ilimi da tituna da samar da ruwan sha da sauransu suna buƙatar kuɗi, ai bai kai addini buƙatar kuɗi ba. Saboda duk wani mai addini yana buƙatar a bashi kuɗi don a yi supporting ɗinsa. To wannan shine na farko. Na biyu shine a kashe kuɗi don kiyaye wa mutane lafiya da rayukansu, shine health. Wannan shine abin da yake da muhimmanci kashi na biyu wajen kashe kuɗi. Shi ma wannan duk abin da aka kashe ba a yi asara ba. A kashe kuɗi saboda security ba asara ba ne, ba almubazzaranci ba ne. Ko nawa ne gwamnati ta ware saboda security daidai ne. Ko nawa ne gwamnati ta ware saboda health, kiwon lafiya, daidai ne. Wannan shine hifdhun nafs a musulunci kenan. Shine abu na biyu da ya fi cin kuɗi. Abu na uku a musulunci da ya fi cin kuɗi shine hifdhul aql, kiyaye intellect. Shine kashe kuɗi akan education, kashe kuɗi akan ilimi. Ba ilimin addini ba fa, saboda ilimin addini yana cikin wancan kiyaye addini na farko ɗin nan, duk budget ɗinsa a ciki yake. Amma kiyaye wa mutane ƙwaƙwalwarsu ta yadda za su zama masu setin ƙwaƙwalwa, su zama masu kawo ci gaba a science and technology, su zama masu yin bincike da za su yi gogayya da kowa, su zama masu bincike akan ɓangarori da zai zama an kawo wa ɗan adam ci gaba. Saboda Allah ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah shi ya kage halitta ku daga ƙasa, kuma Allah ya ba ku ku riƙe ƙasa ku sa ta ci gaba. Ta yaya za ta ci gaba ba da ilimi da bincike ba? To wannan yana buƙatar kashe kuɗi. Ko nawa za a kashe bai yawa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko nawa zai kashe idan akan security ne zai kashe, ko nawa ne zai kashe idan akan ilimi ne zai kashe. Kai ka san kwatankwacin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kashewa akan ilimi? Shi ya fara buɗe makarantar firamare lokacin da aka yi yaƙin Badar, da aka kamo fursunonin yaƙi, kamar yadda yake cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Zaid ibn Thabit, da aka kamo fursunonin yaƙi aka yi magana akan ko a kashe su ko a fanshe su. Sai aka karɓi shawarar Abubakar cewa za a fanshe su. Da me za a fanshe su? Aka ce mai kuɗi ya kawo, wanda bai da kuɗi kuma in yana da ilimi ya karantar mana da 'ya'yanmu. Kowa sai aka bashi yara 10. Idan ka iya karantar da su suka zama literate, su iya karatu da rubutu, to an yanta ka a madadin ranka. Idan kuma kana da kuɗi ka biya kuɗin ranka. To yanzu idan mutum musulmi ma musulmi yanzu aka ce a biya kuɗin diyarsa idan ka kashe shi da kuskure ba da gangan ba, nawa ne kuɗinsa? Nawa ne kuɗin diyar rai yanzu? Ba miliyan 200 ba ne da wani abu? To yanzu wannan miliyan 200 sai aka ce a madadin a kashe ka, ka kawo miliyan 200, sai ka ce baka da shi, sai aka ce to ka bi ka karantar da yara 10 a madadin miliyan 200. Wannan ya nuna inda albashi da za a biya ka, nawa za a biya ka? Miliyan 200 za a biya ka akan ka karantar da 'ya'ya 10. Yanzu malaman firamare nawa ake biyan su? Wai zai iya biyan albashi irin na manzan Allah? O miliyan 600? To kaji miliyan 600 ne ma, rabin biliyan ne ma, kusan sama da rabin biliyan. Shine kuɗin malamin firamare kuma arne ba musulmi ba. Inda musulmi annabi ya ɗauka shi kuma nawa zai biya shi?
Kuma inda yara 40 ne aka bashi irin na 'yan ajin ka, nawa za a biya shi? Wannan fa 'ya'ya 10, kuma 'ya'ya 10 suna gamawa ka ci kuɗin ka tafi abinka. Saboda haka ko nawa ne za a kashe akan education ba barna ba ne. Shi ne hifdul aql, sai kuma kiyaye mutunci. Duk abin da za a kashe don a hana mutane wato lalacewa, a taimaki matasa su samu sana'a don su yi aure, saboda a tsare musu mutunci. A taimaki yara waɗanda suke gararan ba a hanya, a ɗauke saboda kar su lalace zama yaran banza, a ɗauki nauyinsu. Duk wani abu humanitarian yana cikin wannan. Don haka musulunci yana kashe kuɗi kuma baya ganin yawan kuɗin in akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ne guda biyar. Amma in ba su ba aka kashe kuɗi haka kawai, shine wala tubazzir tabdhira. Kada ka yi ɓarna wato wanda za ta sa ta zama almubazzaranci. Shine Allah ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, haƙiƙa masu almubazzaranci sun zama ƴan uwan shaytanu. Wa kana shaytanu li rabbihi kafura, shaytan kuma ya kasance mai yawan kafirci ne ga ubangijinsa. Shine Allah ce wa in ma tu'ridanna anhum, idan waɗannan da aka ce ka ba su, da makusancinka dangi, da miskini, da mai tafiya, sai suka zo suna buƙata, a taimake mu, ba mu da abin da za mu ci, a taimake mu zan kai iyalina asibiti, a taimake ni ana bi na bashi zan rage, a taimake ni zan biya kuɗin makarantar ƴaƴana, a taimake ni zan yi hidima kaza, zan yi hidima kaza. Mabukaci. Sai Allah ya ce kai kuma baka da shi, to Allah ya ce ka gaya masa magana mai kyau mai sanyi. Shi da wa in ma tu'ridanna anhum, idan ka juya musu baya saboda baka da shi, bi ma'ana wa in ma tasrifanna anhum wajhaka li'adami ma indaka litu'tiyahu, baka da abin da zaka ba su. Ibtigha'a rahmatin min rabbika, ay talaban li rizqin min indi rabbika, kana nema, kana tunanin Allah da gobe zan samu, insha Allah zuwa albashi, insha Allah zuwa kaza. To haka zaka ce, sai ka ce ku yi haƙuri, ba mu, Allah ya ba mu, ku yi haƙuri. Sai ka ga masa magana mai kyau. An gane ko? Ibtigha'a rahmatin min rabbika, kana jira kafin ka samu, tarjuha, kana tsammani, to sai ka ce musu ku yi haƙuri, sai Allah ya samu samu. Shi da ma'anar wannan aya. Amma kar ka ga masa bakar magana. Wa amma sa'ila fala tanhar, kar ka yi tsawa wa mai roƙo, kar ka kori mai nema. Wanda ake masa tsawa shine mai yin roƙon ƙarya, wanda zai zo ya mutane ƙarya a masallaci, ko ya je ya ƙarya, ko ya mai da roƙo ya zama masa sana'a. Wannan kan ba ma tsawa za a masa ba, manzon Allah ce ku ɗebi ƙasa ku watsa masa. Da maroƙa waɗanda suke kaɗe-kaɗe, waɗanda su suka duk sun kwashe kuɗin, a madadin a ɗebi ƙasa a watsa musu, sai ana watsa musu kuɗi har ana musu manni. Amma in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk irin waɗannan mawaƙan, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, annabi ya ce in suka zo kusa da ku ka ɗebi ƙasa ka watsa musu a fuska. To alal aƙalli in ba za ka iya watsa masa ƙasa ba, ta yaya za ka bashi kuɗi? Yanzu wanda annabi ya kora, kai kuma sai ka bashi kuɗi. To wanda za ka ja shi shine mabukaci na gaske wanda yake nema, amma ƙato shirme mai yana da hanyar da zai je yi sana'a, ya je nemi kuɗi, bai je ba, ya zo yana ta bambaɗanci, kuma an ɗauki kuɗi an je an raba musu ga mabukata. Allah bai yarda da wannan ba, duk yana cikin wala tubazzir tabzira. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa qul lahum qawlan maysura, ay qawlan hasanan tayyiban layyinan, magana mai kyau. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, magana mai kyau sadaka ce. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuq, kar ka rinka matse hannu, kar ka rinka kankame hannu kawai ya zama kullum ba za ka bayar ba. Wala tabsuta kullal basti, kuma kar ka bika gaba ɗaya, shine wala tubazzir din. An gane? Shine ma'anar a can ayar ya ce wa bitari baina zalika sabila, kai tsaka tsaki, kai baka zama marwaci ba kuma kai baka zama wawa ba. Kar ka ɗiba gaba ɗaya ka bayar, gobe kuma kai ma ka rasa, ka zo kana kuka, sai ka zama mahsuran, bi ma'ana nadiman, mai nadama. Kar kuma ka kankame, sai ka zama wato maluman, abin zargi, saboda ka zama wato marowaci kenan, bakhil. Kar ka zama marowaci kuma kar ka zama wawa, ka zama tsaka-tsaki. Addinin musulunci yana koyar da moderation kenan, yadda zaka zama daidai da daida, kai baka yi baka zaƙe ba kuma kai baka noke ba. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, hakika Ubangijinka ne mai bayarwa.
Idan ya ga dama sai ya ba wa wani mai yawa, shine yuwassi'u rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdir wa yudayyiqu ala man yasha. In ya ga dama ya ba wani kaɗan, in ya ga dama ya ba wani mai yawa. Wanda ya ba su mai yawa ba don sun bi wanda ya ba su kaɗan ba ne. Wanda ya ba su kaɗan ba don saboda baya son su ba ne, a'a, innahu kana bi ibadihi khabir, shi yafi kowa sanin bayinsa, ya san abin da ya dace ya ba wani, shi yasa ya ba shi haka. Basirin kuma shi yake ganin kowa da komi da duk abin da ake yi. An fahimta? Waɗannan ayoyi su ne ayoyinmu na yau, kuma saboda ƙarancin lokaci a nan da za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka.